Ga wani na hauka cikin riga, mutum ne ke hauka cikin sutura, dangi ne sun gaza ganewa. Dangi ne sun gaza ganewa, hauka cikin
Za mu ga in muna da raguwar mahaukata tibira. Ka san akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tibira. Duk wani talaka mu fara mu da ya tafi je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tibiran, wanda yi matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya jira cikin sa.
Dan Allah sai ku biyo mu.
Ga wani na hauka cikin riga, mutum ne ke hauka cikin sutura, dangi ne sun gaza ganewa. Dangi ne sun gaza ganewa, hauka cikin.
A cikin harshen masu hikima, idan mutum ya ga rufin gidansa ya jefa kura, amma daga bisani ya dawo yana neman inuwa a wannan gida, dan Allah me haka yake nufi? Dattawa kan ce ragon da ya koma inda aka yayyafa masa gishiri, watakila ya mance da zafi ne ko kuma ya kamu da hauka. Haka abin yake ga Madugu, mutum mai siyasar da ke juyawa kamar walƙiya a cikin gajimare. Idan ba ku manta ba, Madugu shine mutumin da ya taɓa cewa duk wanda ya shiga jam'iyyar APC mahaukaci ne.
Za mu ga in muna da raguwar mahaukata tibira. Ka san akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tibira. Duk wani talaka mu fara mu da ya tafi je zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tibiran, wanda yi matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya jira cikin sa.
Ya furta kan da harshe mai kaifi kamar wuƙa a bakin makaho, ya watsa wa jam'iyyar APC toka a idanu, ya mata kallon gidan hauka, amma yau kamar tsuntsun da yunwa ta kama yana shawagi a bisa abincin da ya watsar da shi. To dan Allah sai mu tambayi kanmu, idan da gaske ne Madugu zai koma jam'iyyar APC, shin yanzu shi ma ya haukace ne? Idan har jam'iyyar APC ta zama gidan mahaukata a bakinsa, to ina mafita idan ya buga ƙofa yana neman shiga cikinta a wannan karni? Sai mu ce ya kamata dangin shi su kama nasu kai ya haukace a cikin jam'iyyar APC su raba shi da ita. Kuma hatsarin wannan lamari ba kawai a cikin sabanin magana yake ba, domin siyasa damar rigar ruwa ce, amma a cikin ɗabi'a ƙaƙƙarfa amana da kuma ƙauna fiye da jam'iyya da ya daɗe yana nunawa. Wannan mutumin ya taɓa zama a jam'iyyar PDP a baya, ya sauya zuwa jam'iyyar APC, daga nan ya koma jam'iyyar PDP ne, daga baya ya kafa jam'iyyar NNPP da hannunsa. A yanzu kuma kamar yaron da aka kora yana neman ya dawo gida ba uzuri. To amma idan akuya ta zubar da najasa a fada, shin hadiman sarki ba za su ƙara ɗaukar mataki ba idan ta dawo kuwa? Wato in ka lura sosai, siyasa Madugu siyasa ce mara ginshiki, kasko ne mara tushe, ba zai iya riƙe ruwa ba sai surutu. Yana yawan canza jam'iyya fiye da yadda kifi ke motsi a ruwa, kuma kowane sauyi yana barin tarkace a baya. Shine mutumin da karin magana Hausawa ke nuni da shi, zaki baya dariya da akuya sai idan ya gama lissafin ƙashinta. Domin dai a duk lokacin da ya shiga jam'iyya, rabuwar kawuna, rikici kan biyo baya kamar haɗin gwiwa guguwa da ƙura. Saboda haka ya kamata jam'iyyar APC ta waye, kada ta karɓi bakon da ya taɓa cin amanar wannan jam'iyya a baya. Kuma yana da kyau kada jam'iyyar APC ta manta da karin magana, duk wanda ya ɗauki maciji ya sa aljihu, kada ya korafi idan ya samu cizo a tare da shi. Domin dai babu shakka tarihin Madugu cike yake da saɓani, girman kai da neman kujerar mulki a kowane irin hali. Domin dai a sani cewa ba a rubuta tarihi da sabulu. Duk abin da ya taɓa aikatawa yana nan a cikin takarda da zuciyar jama'a ba za su manta ba. Idan har APC na fatan ci gaba da wanzuwa a wannan ƙasa, to ya kamata APC ta gane cewa idan kura ta dawo cikin rakiya awakai, ba nishaɗi take so a tare da su ba, illa kalacin neman naman dare kenan. Domin dai duk jam'iyyar da ke buƙatar ci gaba ba ta buƙatar wanda ya taɓa cin mutuncinta yi waƙa da sunanta tsakiyar kasuwa domin ta lalace baki ɗaya.
Waye zai zaɓi APC a wannan ƙasa? Ko ni na ce a APC ba za a yi ba, ko waye kai ka ce a APC ba za a yi ba. An yi ba ta dama, ba ta yi amfani da damar ba. To a ce a koma a yi ta, to ai wannan ya zama cin amanar ƙasa.
Madugu ya kamata ya zauna inda yake, kada rafi ya karɓa kada a yi rawa da su a cikinsa. APC ta nazari ta zaɓi tsakanin ci gaba da tsayuwa da kyau ko kuma ɗaukar wanda ya fi son kansa fiye da komai a duniya. Domin dai babu shakka a sani a ƙara sanin cewa idan kura ta shiga cikin tumaki, ba zaman lafiya take nema da su ba, abincinta kawai take nema a wajen su. Amma yanzu ga Dina Falala Fage shi ma da nasa fashin bakin a wannan rana.
To ai duk wanda ya kalle ka ya ce ma mahaukaci, to ka jira lokaci zai zo zaka ga shi wane ne wannan wanda ya gaya ma haka. Magana ce wadda ake mai girma Sanata Barau Jibrin, duk abin da za a yi ya taimaki 'yan jam'iyyar APC a wannan lokacin, ya yi gama Ya yashe duk 'yan Kwankwasiya, ya tarwatsa su, ya ebe su, ya da su jam'iyyar APC. To shi kuma Madugu da nashi hau ɗin ya kama shi, kuma ya je rigima da su Abdurrahman Kawu Sumaila, su Honorable Ali Madakin Gini, su Kabiru Alasararam, kuma duk suka yi ƙoƙari suka mai tawaye suka bar shi. Kuma yanzu shi gaba ɗaya kamar yadda yake kallon mutane mahaukata duk 'yan jam'iyyar APC, duk wannan abin da yake wa kallon 'yan jam'iyyar APC, sai shi ma Allah ya taimake mu ya samu irin abin da yake kallon mu da shi, shi ma abin ya same shi, yake so ya dawo irin cikin mu. Dukkanin magoya bayan shi da kaji suna ta yawon ya dawo ya dawo, yanzu shi ma kaga ai duk abin da yake faruwa da ejen ɗin da duk yake turowa su mai wannan aiki, to shi ma irin wannan ciwon ya same shi. Kuma da yardar Allah mu duk ƙaramin ɗan jam'iyya na ƙasa, saboda ya tabbatar 2027 in Allah da ana kawo Sanata Barau Jibrin ya ci zaɓe a Kano ya gama. Shi isa ba ma ƙaunar Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida su dawo muna jam'iyya, saboda a lokacin da mai girma Sanata Barau Jibrin, Kano ta Arewa kowa ya san shi yake ciyo ta, su Abdurrahman Kawu Sumaila su suke ciyo Kano ta Kudu, ita kuma Kano Santarar dama 50-50 ake yi. To a wannan lokacin kuma duk ɗan kasuwar da ya san me yake, irin mu shugabannin 'yan kasuwa da ƙungiyoyi, muna nan muna tattara bayananmu da abubuwanmu da kuɗaɗenmu, duk abin da za a yi a Kano Santarar, duk abin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake son shi sai mun kada shi, saboda ya cutar da 'yan kasuwa, ya cutar da mu, ya muna asarar da shekara 20 ma ba za a mai da irin ta ba a jihar Kano.
Ga wani na hauka cikin riga, mutum ne ke hauka cikin sutura, dangi ne sun gaza ganewa. Dangi ne sun gaza ganewa, hauka cikin.